Malamin Izala Malam Lawan Triumph ya janye ƙarar da ya maka gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Kabir Yusuf da kuma shugaban DSS na jihar Kano da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da kuma alƙalan alƙalai akan cewa kotu ta hana su kada a kama shi ko kuma a maka shi a gaban kotu. Malam Lawan Triumph dai ana zargin sa ne da yin wasu maganganu da ake gani kamar cin mutunci ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai dai malamin ya garzaya kotu inda ya maka gwamnatin jihar Kano tare da 'yan sanda na jihar Kano da kuma DSS da alƙalin alƙalai a gaban kotu akan kotu ta hana su kama shi ko kuma gurfanar da shi a gaban shari'a. Bayan fitowa daga kotun da aka yi, waɗanda aka kai ƙara ya yi bayani yadda abin ya kasance dalla-dalla, inda ya ce lauyan Malam Lawan Triumph ya tashi a gaban kotu inda ya shaidawa kotu cewa ya janye wannan shari'a saboda DSS ta kira malamin da safiyar yau ɗin nan sun tattauna, saboda haka ba su da buƙatar ci gaba da gudanar da wannan shari'a. Inda lauyan ya ci gaba da cewa wannan yana nuna cewa gwamnati da kuma Majalisar Shura ta jihar Kano da hukumar 'yan sanda da kuma DSS yanzu suna da cikakken damar da za su maka malamin a gaban kotu domin ya girbi abin da ya shuka.